Ga ba ku da kuɗi, kada a ɗauko fim, a bari sai ana da kuɗi a ɗauko shi. Amma na rantse da Allah ana biyan su haka. Kuma wani a cikin ku da kuka shiga kuka yi magana, ku kuma ɗaya ya fito ya ce ya rantse da Allah ba a biyan su haka. Ku ga ba ma cikin yan fim ko ba ma cikin fim ko da yaushe, amma matsalolin da yawansu muna ji. Kana zaune in ka kalli wani actor ma ya kirgawa matsalolin, sai ka rasa to wannan duk lokacin da yake aikin me yake faruwa. Muna sane dukka wayanda suke kiran kansu manya a masana'antar nan ba lissafi.
Ina ganin wani producer ya fito yana wasu maganganu wani na son zuciya. Mata nawa ne suka zo suka same mu suna gaya mana irin keta musu haddi da kuke yi in za ku sa su a fim, ku ce sai sun baku, sai sun baku kansu. Haka Allah ya ce. So bai kamata mu dinga ganin gaskiya, ku kuma mutane masu 'yan kallo na gari kuna goyon bayan ƙarya, kuna goyon bayan rashin gaskiya, kuna ganin wai a daidai kuke. Ku ji tsoron Allah kuma. Allah ba a zalimin bayansa bane, kuma duk wanda ya zalunci wani, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Ire-irenka Naziru Sarkin Waƙa, waɗanda suke iya tsayawa su fito, ba sa tsoron wani, ba sa shakkar wani, su faɗi gaskiya inda gaskiya ta zo, Allah ya ƙaro su a cikin wannan harkar. Amma ba yanda za a yi mu dinga zama kawai da zalunci, ba inda zalunci zai kai ka wallahi. Duk duniya in ka zama a zalimi, wallahi ko ka yi sama sai ka faɗo wallahi. Yawwa, mu kiyaye, kuma Allah ya shirye mu baki ɗaya. Dukkan mu 'yan adam ne, za mu iya yin.